Idan muka leƙa jihar Kano a Najeriya kuwa, wani matashi mai suna Faisal Sunusi ya haɗa babur mai taya uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu, a wani mataki da ya ce na bayar da gudunmawar shi wajen ciyar da ƙasar gaba ta fuskar kimiyya da fasaha. Faisal yana haɗa jikin babur ɗin ne sai ya nemo wasu sassa nata kamar inji da tayoyi daga wasu domin tayar da nashi. Baraka Bashir ta tattauna da shi, ga kuma rahoton.
Abin da ya ja hankali na ƙera adaidaita sahu, dama can ni ina ƙere-ƙere da zane-zane, kuma in na yi wani abu ba fito da shi nake waje ba. Wannan ma abin ne sa mutane hankalin su jawo ya yi kansa, saboda shi ne babba, kuma dole sai jama'a sun gan shi. Kuma na ƙera wannan adaidaita sahu ne saboda ina da buri na ganin cewa nan gaba ni ma na ba da gudunmawa a harkokin ƙere-ƙere da technology wanda sauƙaƙe wa mutane wahalhalu. Gaskiya na ƙera abubuwa dama wanda ma wasu ba zan iya tuna su ba. Amma daga nan da baya shekara 5 da ta wuce, wajen 2007, na yi wasu 'yan motoci ƙananu masu amfani da remote. Daga lokacin da na fara ta shekara ɗaya ke yanzu. Amma ba a cikin shekara ɗaya duka na yi ta ba. Inda zan ƙayyade irin kwanaki ko kuma awannin da ne ake shi, ba bai fi a cikin wata 2 na yi ta ba. Kasancewar ayyukana na kasuwa da sauransu, ba na ba ta a cikakken lokaci. Sai sanda na samu lokaci, wani lokacin ina iya ba da wata 3, wata 2 ma ban ma taɓa aikin ba. To da farko dai na tunanin ƙera ta, sai na fara rough sketching ɗinta a takarda. Sai kuma na zo na yi shi a irin zane irin na mai dimension irin na technical, na auna scale ɗinta da sauransu. Sai kuma na zo na yi 3D model ɗinta a kwamfuta, yacce zan iya ganin yadda ta tashi da kalar da zan sa mata da siffar da ta kasance. Bayan na gama wannan sai na fara ƙera ta. Na je na siyo kayan waldan ma ba wai koya min aka yi ba. Zuwa ne kawai na siyo injin walda. Na koyo shi da kaina dukkanin sauran kayan aikin da nake amfani da su. A gaskiya ya ja min kuɗi sosai, kuma ban tsaya ma na yi estimating ɗin, ban tsaya na lissafa ba. Ban tsaya na yi lissafin nawa ya ci min ba. Amma dai zan iya estimating ɗin aƙalla ci kuɗi zai kai 600. Ƙalubalen da na fuskanta na farko gaskiya shine rashin waje. Saboda lokacin da nake ina son na ƙera abubuwa da dama, to amma rashin waje ne yake hana ni, musamman abin da yake babba. To kuma gashi ina so na ƙera adaidaita sahun nan, kuma amma bani da waje, kuma bana so na yi ta a waje, kasancewa ban samu nutsuwa ba. Sai na yi tunanin ya za a yi na yi ta, sai na yi ta a cikin gida. Kuma gidan gida ne irin tun namu na Hausawa dai haka, gida ne kafin ka shiga inda ma na ƙera ta sai ka wuce ƙofa guda shida. Mutane duk wanda ya zo, yara da manya, kowa tambayarsa to ta za a ta fita. Ni kuma tuntuni na riga na auna ma ta yacce zan fitar da ita. Da na fito ita mutane sun sha mamaki. Shi wannan mashin ɗin da na ƙera bai ma kai yanayin jan man da adaidaita sahu yake wacce muka saba da shi ba. Burina na gaba shine in samu support daga kamar ko gwamnati ko wasu kamfanonuwa ko wasu organization ma haka. Ya zamana cewar wannan fasaha da Allah ya ba mu bata tafi a banza ba, an yi amfani da ta, amfani da jama'a da kuma samo wa matasa aikin yi.